Gari ya waye.
Masoya kallon shirin Gari Ya Waye, barkanmu da safiya, sannunmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Da fatan kowa ya tashi cikin ƙoshin lafiya, walwala da annashuwa a duk faɗin duniya. 'Yan makaranta, ma'aikata, 'yan kasuwa, Allah ya bawa kowa sa'a. Da ni da abokin aiki na muna muku fatan alkhairi a ko da yaushe. Alhajin Allah.
Hajiya, an tashi lafiya?
Ni fa da na ga ka yi wannan shigan gaba ɗaya, ni sai kake sa nake tunanin yau Juma'a, nake ta tunani, nake ta tunani.
A'a.
Ashe yau ba Juma'a ba.
Wani ayyukin sa akwai batun da kika gaya mun cewa mun yi magana jiya, kika ce ma Muhammad ya kamata in muka shigo yau a mu kalli wani abin da ya shafi zamantakewa aure, sai ce to bari mu ɗan yi looking 'yan manya-manya haka.
Eh, haka ne. To shine na ce to yau ba Juma'a ba, ko dai kana ƙara aure ba mu sani ba ne.
Wai an ce wai a'a, ba zancen aure, kar ki sa a rufe mun ƙofar gida.
To, a dai mu ji.
Okay, kin san cewa waƙa a bakin mai ita tafi daɗi.
Tafi daɗi, haka ne.
Kin fara ƙorafin can tun jiya, an ce miki ki bari sai mun zo nan.
Eh. Mm.
Masu kallo za su so mu tattauna wannan batu tare da su.
Eh, kamar yadda na gaya maka dai, an muhawara ce ko tattaunawa ce, ban san yadda zan ce maka ba, ana ta cece ku ce, wasu suna cewa matan ƙauye, local mata, sun fi matan birni, modernized mata, sun fi su saurin auruwa da kuma ma sun fi su zama a gidan aure.
Mm. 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 Mm.
To ni abin ya ɗaure min kai.
To, dole yi dariya. Kin san wannan ya danganta da wa kake magana.
Haka ne.
Kin gane? Wa kake magana da shi, a ina kuma shi wannan ɗin yake.
Tabbas.
Akwai gurin da ƙila ya danganta da gidan da wani ya fito, wasu iyayen shi za su ringa ganin kamar ka auro macen da ƙila ta yi ƙololuwar ilimi, suna jin tsoron haka.
Mm. Mm.
Wala Allah ƙila ba su fahimci su ma yadda rayuwar ilimin take ba, ko kuma suna da wasu dalilai.
Mm.
Kowacce to za ka iya cewa akwai abin da ake dubawa.
Eh, haka ne.
Misali, idan ka auro macen da bata da ilimi a wannan yanayin da muke ciki, in kuma baka yi sa'a, kin san ba wai dan bata je makaranta ba ne zai hana ta zama masifafiya, zai hana ta zama, kin san mafi babban abin da mutum yake tsoro a aure shine macen ka ta zama wadda idan zaka koma gida sai ka ji kamar ka ringa bas saboda kana tsoro ka je ka same ta saboda tashin hankali, ma'ana irin masifaffun matan nan.
Yauwa, sa'a ne. Mm. Tashin hankali. Mm.
To akwai wacce in bata yi karatu ba ma ta fi zama tana da matsala, kuma wata in bata yi ilimin ba tana da ƙarancin fahimtar rayuwa.
Tafi zafi. A to ai ilimi, ai me ake cewa gishirin rayuwa ne ko menene, ai sai da ilimi ko me za a gabatar.
Mm. Shine shine ko da kin ce local, wani lokacin aka ce local baya nufin ma wacce bata yi karatu ba, ana nufin kamar waɗanda suke a ɓangare, amma dai ana ganin kamar wanda suke a karkara ba su shiga rayuwar birni ba, ana kwatanta su ko kuma an fi alakanta su da rashin ilimi ma, ban sani ba.
Yauwa kaman yauwa suna ɓangaren karkara. Mm.
Kin gane abin da nake nufi?
To ni dai ba zan bi bayan macen birni ba, duk da ni ma ita ce, kuma ba zan bi bayan macen ƙauye ba.
Mm. A kina tsaka tsaki.
Kamar yadda ka faɗa ne, ai ya danganta da irin macen da ka aura.
Mm. Mm.
Ko ba haka ba?
Mm.
Magana a ce wai matan ƙauye ko kuma local mata sun fi aura ko kuma sun fi zaman aure, ya danganta da irin auren da suke ciki.
Mm. Mm.
Idan aka ce macen birni, duk wanda aka ce macen birni, abin da yake gani mace kamar yadda ka faɗa wacce ta kai ƙololuwa a karatu da ilimi da sauransu, ana ganin ta san right ɗinta, ta san abin da take so, ta san abin da ba ta yauwa, ba za a musguna mata ba, ta san abin da ya cancanta da ita a addininta da kuma al'adarta.
Mm. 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 Ba za a ba za a ba za a musguna mata ta amince ba. Mm. Ko da ke in kika ce birni, a cikin biranen ma, a birnin birni ma akwai waɗanda ba su san komai ba.
Mm. Haka ne sosai.
Akwai wanda za su tashi a cikin manya-manyan birane amma karantawa da rubutawa kan zama da wahala.
Tabbas.
Kuma sanin rayuwa kan zo musu da wahala.
Mm.
So za ka iya barin macen da take da tarbiyya da ilimin tana karkara, ka zo ka ce kai 'yar birni kake so, to amma ita fa bata san babu ba.
Ka haɗu da birni.
Eh, ita bata san sauyin yanayi ba. Misali yanayin rayuwar nan da ake ciki da kusan duk kowane wata idan za ka koma kai cefane, idan har ka kashe 10,000 misali a watan da ya gabata, to idan za ka sake koma kasuwa wannan watan ka tafi da dubu goma sha uku.
Mm. Mhm. Farashi zai ƙaru.
Idan za ka dawo mata ka ce abubuwa sun sauya, Ga macen da take da ilimi za ta fahimci wannan rayuwa, ita ce za ta baka shawarar yadda za ku yi.
Tabbas. Ta ce ma a rage wasu abubuwan.
Yawwa, to amma kika samu da ba ta da fahimta, to akwai matsala.
To ai zai iya yiwuwa tana da ilimin kuma ba ta da fahimta, shine abin da na ce. Zai iya yiwuwa tana da ilimin ko ba ta da ilimin kuma ba ta da fahimtar.
Ya danganta, kin san ilimi yana da tasiri wani lokaci. A shi ilimi wani lokaci in dai yana da sunan ilimi, ilimi dama abin da ake buƙata shine ilimi ya haɗu da tarbiyya.
Tarbiyya.
Idan ilimi ya samu tarbiyya, to za ka yi wahala ka samu mutumin da ya haɗa ilimi da tarbiyya a guri ɗaya kuma ya zama cewa yana da wahalar mu'amala.
Ba nutsuwa a tattare da shi, eh.
Kin gane? So tari in ka haɗu da mutane, daga mu'amalarsu za ka gane cewa kai wane da gani yana da ilimi, saboda in dai yana da tarbiyya ilimin zai nuna.
Abubuwan da zai haka ne. To Allah ya sa mu dace.
Abin sun masu kallo, za mu fara ɗan matsawa gefe domin mu ba ku damar kasancewa tare da Aisha Lawal Umar a zango na farko, wato shirin nan na zamantakewa.
Ina muku lale da marhaban a daidai wannan lokaci. Kai, assalamu alaikum, ba zan ce lale marhaban ba. Da fatan kun tashi lafiya. Aisha Lawal Umar sunana.
Da Hausa kika koma kenan.
Kamar kullum da na saba kasancewa tare da ku a wannan rana, da fatan mun tashi lafiya, Allah samu dace. Inda aka fita nema ko za a fita ko ana shirin fita, Allah ya sa dukkanin abin da muke nema na alkhairi mu samu. Kada a manta da askars, kada a manta da yawan astaghfirullah da dai sauran abubuwan da ba za a rasa ba wajen ganin an dace a daidai wannan rana. Har ila yau muna tare da Malam Mu'azzu Abdullahi Ishaq daga Federal University na Dutse. Muna za mu sake tattaunawa tare da shi akan matsalolin da suka shafi zamantakewa, amma wannan karan akan role conflict za mu tattauna. Wato irin abubuwan da sukan faru ko kuma yawan rabe-raben da suke faruwa, mace ta kasa sanin ina ne ya kamata nata aikin ya tsaya, ta ina ne mai gida ya kamata ya shigo ciki wajen ya taimaka, shin wani irin nauye-nauye ne ma mace ya kamata ya rataya a wuyanta a matsayinta na uwa, ma'aikaciya ko 'yar kasuwa ko kuma ma dai kawai wanda take zaune a cikin gida. Shin a matsayinsa namiji wani irin rawa ya kamata ya taka wajen supporting ko kuma tallafa wannan mata in har tana irin waɗannan abubuwa, waɗannan ayyuka, wala Allah kasuwanci, wani Allah aiki, wani Allah dai kula da iyali. Ita haka zalika macen ta ina ya kamata ta tallafa wa mai gida wajen ganin ya yi dukkanin abin da ya dace wajen nemo musu abin da ya kamata a matsayinsa na magidanci. Kada in cika ku da surutu, zan sada ku da Malam Mu'az. Waƙa a baki mai ita aka ce ta fi daɗi.
Lallai. To masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam, ba dan ba da na ce maka jam.
To lallai dai kam sai ma sai in ce jam.
Shikenan.
Shikenan. Ai na san alhamdulillah, kowa lafiya, ya fama, ya zamantakewa.
Malam, ya iyali? Yaya? Alhamdulillah.
To Allah ya jagora.
Alhamdulillah, mun ji daɗin sake kasancewa tare da kai.
To alhamdulillah, ni ma na ji daɗin samu na karo na biyu.
Na yi ta ƙoƙarin fassara shi wannan role conflict ɗin.
Role conflict.
Ba na so in ce daidaito kafin a ce mun ce mace da namiji daidai suke.
Sai ya zama kamar karo ko rikici da ake samu tsakanin buƙatu da magidanta suke samun kansu ko ma'aurata.
Yawwa, ko karo ko yawwa kuma
Abu ne da yake da faɗi kuma ya karɓi ya ja hankalin manazarta a fagen nazarin rayuwar ɗan adam.
Ku kenan?
Sun yi bincike da yawa, musamman masu nazari akan rayuwar iyali, family, sun kalli abubuwa da yawa kuma sun yi maganganu da yawa, amma dai da farko.
Malam, dan Allah ban tare numfashinka ba.
To Hajiya.
Yanzu dama ana koyar da zamantakewan nan da muke ta tattauna a kai?
Sosai kuwa ana koyar da ita ai kamar yadda na gaya miki.
Amma ba a zuwa a yi, ba a ɗalibai ba sa shiga ko?
Ana shiga, amma dai abin da yake faruwa shine kamar yadda na gaya miki, nazarin rayuwar ɗan adam faɗi ne da shi, kuma kowane masani yakan ɗauki ɓangaren da yake ƙwarewa a kai. To akwai sociology of the family. Takanas abin da ake kiran shi kenan. Su zamantakewar sociology na iyali.
Akwai wani da na ce yanzu da kana magana sai abin ya faɗo mu, ya taɓa cewa wai love ya karanta a jami'a.
Eh, na.
Ana yi?
Eh, aka sukan yi inda dama ba zai zama a Najeriya ba.
Ba a Najeriya ba ne amma.
Inda ilimi yayi zurfi ko kuma a ce institution ɗin yayi ƙarfi, sukan ɗauki ƙanana ƙananan ɓangarori sai ya zama ana iya ƙwarewa a kansu. Kamar za ki tarar a wani ɓangaren, maimakon mu da muke karanta sociology gaba ɗaya a ce mutum, to sai a ɗauki sociology of the family, sociology na soyayya, sociology zamantakewa.
Eh, sai ka ɗauki so.
A'a, ƴan ƙanana ƙananan abubuwan nan sai a ƙwarance a kansu. To amma har a nan ɗin ma sanda mutum ya tafi digiri mai zurfi na biyu, na uku, yakan ɗauki ɓangare ɗaya ya ƙwarance a kai ko kuma
Shin kana ga ya kamata ya zo an zo gaɓar da ya kamata majami'u su samu course mai zaman kansa na koyar da shi love ɗin da kuma ma
eh. Sosai. Ni gaskiya tsawon lokaci ni mai goyon baya ne ko in ce advocate ne na a koyar da zaman aure.
Kuma mun yi ta ƙoƙari, akwai abokaina da muke aiki, mun yi ta ƙoƙari mu ƙirƙiri kamar har mun ta kai proposal ma Hizba da ragowar hukumomi cewar wani abu ɗaya da muka fahimta shine duk abubuwan rayuwa an yadda, musamman mu a nan ɓangaren, ɗan adam ya koye su.
Sosai.
Wani lokacin ma har a bashi shaida ya koya.
Amma banda
A misali, ba wanda zai yadda ya ɗau wuƙa a bashi a asibiti a ce ya yanka wani idan bai karanta likitanci ba. Ba wanda zaka ba wa tuƙi idan ba a bashi driving license ba. Ba wanda zai je ya kare mutum a shari'a idan ba a bashi sakamako na zama lauya ba har sai ya je law school. Aure kaɗai shine ake masa tuƙin keken yara a ƙasar Hausa.
sosai.
Kawai yaro da ya isa aure, ko da ya iya noma, ko da ya iya ƙirga kuɗi, ko da ya kawo ƙarfi ya kai shekara kaza, sai a yi masa aure. Wani lokacin ba za a taɓa zaunar da shi an koya masa ga zamantakewar abin da ke ciki ba, ga abin da ake buƙata a kansa, ga shi abin da yake buƙata a kansa. Kuma wannan ƙalubale ne ba ƙarami ba.
Ka san shi yasa abokananmu na zama na 'yan kudu suke kai mana kallon baibai haka.
Da yawa ana gani kuma na rasa ina ko idan addini muke kallo, ƙasashen da suka fi mu addini waɗanda ake tarar na Larabawa da muke kwaikwayo suna da waɗannan tanade-tanaden.
Suke ganin mu ba mu da wani rayuwa sai rayuwar
Akwai hukumomi da yawa da suke ba da horo, su ba da training, har su ba da certificate na cewa to wane ya isa ya zauna da mace, wane ya isa ya riƙe iyali.
Eh.
Sosai kuwa, sai ka isa.
So sai ka isa ma. Don kawai kai namiji ne baligi ko kana da kuɗi ko ba lalle ne za ka iya zama.
A'a, don ka kawo ƙarfi wannan ba zai shi ne kuma ƙashin bayan matsalolin da ake samu yau. Na ji daɗi a aure na gaba ɗaya ɗin nan da gwamnati take ƙoƙarin ta yi. Na taɓa ji mai shugaban hukumar yana faɗa akwai tanade-tanade shigen irin wannan.
Mm.
Cewar za a yi training, za a yi horarwa, har za a ba da certificate.
To Allah ya sa. Mm.
Lallai in ma ba za a yi ba to wajibi ne a yi.
Gaskiya ne.
Dan har muna cewa a sauko ko da hukuma ba za ta karɓa ba to ya zama iyalai su ɗauka. Ya zama duk wani gungun family to akwai manya a cikin family da za su dinga jagorantar wannan.
Mhm.
Idan wane da wane za su yi aure to a ɗan sa su a ɗaki a yi musu training ko na sati 2 ne.
Ya zama su zama su ne
Kai me ake buƙata a gare ka idan ka zama miji? Saboda da yawa yanzu abin da muke faɗa yanzu role nauyi ne, responsibility ne, muhimmanci ne, yauwa expectation ne.
abu ne mai muhimmanci.
To amma da yawa suna yin nauyin yana hawansu ba tare da sun san me za su yi ba.
Sun sani ba gaskiya. Mm.
Da yawa kawai wannan I love you wujiga wujigan ce take jan su.
Yauwa, shi dai wannan sha'awa da sauransu su suke leading up.
Sha'awa, ta iya ɗaura zani, ta iya kwalliya, ya iya sa hula, ya iya sa gilashi, yana da mota kaza, ta iya sa hoda, shine zai ja hankalina.
Eh, ta iya sa shikenan slay queen ce.
Wani ana shiga auren sai ya ga ashe rigima ce a ciki. Sai ai ta rigima. Shi yasa ɗan ƙanƙanin lokaci sai ki ga kuma an fara rigima. Amma da ana yin wannan horon, da ana yin wannan training ɗin, yaran su samu gogewa, shi wanda zai aure isan me yake jiransa in ya shiga gidan auren, da wuya a samu wannan. Za a samu raguwa.
Za ma ka ga auren ya ragu ma, ba za a yi ta yi duk sati a aure 80 100 ba.
Za a samu raguwa, ba za a dinga yi ba gaskiya. So wala Allah sai mu kira ga al'umma a ɗauka. In hukuma bata shigo ba to ɗaiɗaiku su ɗauka.
Mm.
Da Bahaushe yana da shigen wannan tsarin duk da ba a hukumantar da shi ba.
Eh, amma dai traditionally.
Kafin a yi aure za ki tarar akan musamman mata an fi ɗaukan su a kai ta wajen wata gwaggwanta. Za ki ga a hankali a hankali tana koya mata girki, kula da miji da mutanenmu na gabas sun fi mu wannan.
Mm, ta koya mata 'yan dabaru. Mm.
Yawanci za ki tarar a hankali a hankali yau gabashin ƙasa a hankali a hankali za ki ga hatta shimfiɗar miji ana koya mata.
'Yan Maiduguri haka mu ta wajenmu gaskiya ana ɗan yi kaɗan.
Kuma wannan yana taimakawa wajen daɗin auren da ake cewa in ka auri matar gabas auren baya mutuwa, wannan ne sirrin.
Wannan irin waɗannan abubuwa.
To wala Allah lokaci yayi da kowa zai ɗauka gaskiya, duba ga matsalolin aure da ake samu, duba ga mace-macen aure ko kuma in ma ba a mutum ba rashin jin daɗin zaman.
Gaskiya ne. Ai malam, yanzu in mace ta yi aure shi wata 6 in ka mata magana aure ta ce da na sani da ban yi ba.
Eh. Wallahi sai ki tarar har an gama fifita shayin har ya bushe.
In namijin ne shi ai tun yaushe.
Ta tsoho ne wai da aka yi sabon aure sai yaron suna sama da ke irin iyayen suna ƙasa, ango da amarya suna sama.
Eh. Suna sama.
Sai suka sa waƙan nan "Fifita mana shayi", suna ta rawa, sai uwar ta fusata za ta je ta yi musu faɗa, sai yaron mijin ya ce a'a bar su.
Eh, fifita. Ce ba su ba su.
Bayan ba a fi ɗan lokaci ba sai ya ji ana faɗa "Za ki ci ubanki."
Aha, an zo wajen.
Ya ce kai har shayin ya bushe ne za ka fara dukan ta? To wannan abun. So da yawa rashin wannan horon, rashin wannan shiryawar shi ke sa shayin ya bushe da wuri.
Wai dole ai, dole.
Wala Allah in muna so mu gyara sai mu koma duk da ƙarin rigimar.
Musamman aka ce ba 'yan canji. Malam, mu ka san gaskiyar magana mata muna son kuɗi.
Idan akwai horon mai kyau rashin canjin ba zai tasiri sosai ba fa wallahi.
Wallahi ko most malam most mata a matan dai yanzu mace tana son kwalliya, tana son kuɗi, tana son ado, tana son kula, tana son to fa in aka zo ba sana'a.
Mm. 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 Kowa ma yana so, shi ma mijin yana so, kowa yana so.
Ina ina son jaddada muhimmancin sana'a ne.
Eh, eh, sana'a da muke so mu yi magana a kai.
Ka san yanzu kamar yadda muka faɗa auren ana yin shi ne saboda wasu abubuwa, wataƙila ma kai kanka baka gama zama sana'ar ka bata gama yawwa yawwa baka yawwa baka da wata ƙwararriyar sana'a da zaka riƙe mata da shi.
Shi ne maganar da muka taɓa yi wani shiri. Kowa bai san me yake so a auren ba. Wani kawai abokaina sun yi sai na yi, lokaci na yayi, na ga wancan ina so, na shirya wa auren sai aka gani. Rigingimu da yawa kuma kan na ja mu da nisa, da muna bin abin malamai suna raba mutane da yawa akan aure. Akwai wanda bai haramun ne ma ya aure.
Kwata-kwata?
Kuma kwata-kwata ai shi aure a gaba ɗayansa ne Shari'a ta ɗora shi akan sunna ko a ce sunnar ma'aiki.
Wallahi Malam Hadi zai kwanɗe mu da madini da kai, gashi can yana ta mana hannu.
Na'am, barkanmu da dawowa Hajiya.
Ba mu ma shiga matsalar maganganun role conflict ba, wanda na san idan masu kallon mu 'yan ma'aikata ko 'yan kasuwa ko ma wacce take zaune a gida, full housewife kenan ake cewa, ko za ta so ta ji waɗannan abubuwa da za mu tattauna a kai.
Ba mu shiga ba kan ƙalubalen da muke so mu yi magana. Na'am, ko masu sana'a. Mm, mm, na'am, na'am.
Da farkon farko, shi me yake nufi ma a Hausancen muka ce role conflict?
To shi role conflict kamar yadda kika faɗa haka sunan yake a turanci, amma dai abin da malamai suke nufi da shi shine duba ga zamantakewar iyali ko ma'aurata.
Halin da ƙyar fa nake jin ka ne ma.
Kusan duk al'ada da al'umma suna raba abin da ake cewa rawa da kowane ɓangare yake takawa ko ake buƙatar ya taka. Shine role da responsibility. Akwai abin da ake tsammani a wajen miji, akwai abin da ake tsammani a wajen mata.
Mace.
Haka 'ya'ya idan su ma sun zo. So tanade-tanaden sun tanada kowane abu da wannan mutumin zai yi role ne. Suna ce masa conjugal role, ma'ana me miji zai yi, me mata za ta yi, me kuma za su yi gaba ɗayansu, yauwa, su samar da zaman aure mai inganci.
Abin da suke a haɗe ke.
So wani abu ya faru wancan makon, mun yi maganar canje-canje da suke faruwa a rayuwar ɗan adam. To Bahaushe da zamantakewarsa shi ma ya fuskanci canji kala-kala. A da kafin mu haɗu da Bature kuma har bayan farkon haɗuwar mu da Bature, kafin canje-canje su shige mu sosai, matar Bahaushe matar aure ce 100%. Abin da ake cewa full housewife.
Ba inda take zuwa.
Haka al'ada ta lissafa mata, haka tsarin zamantakewar ya sa, saboda abin da ake cewa furda, ma'ana kulle mace ta zauna a gida. Shi kullum tsarin zamantakewar Bahaushe shine mace sarauniya ce, namiji bawa. Ya fita waje, shi duk gwagwarmayar da ta shafi waje shi zai je yi, ita kuma amma tattalin gidan nata ne. To amma canji na rayuwa, kamar yadda muka faɗa, canji abu ne da baka iya canza shi, sai yasa yanzu matan mu sun canza daga waccan cikakkiyar macen aure 100% ta zama mace matar aure 'yar kasuwa, matar aure ma'aikaciyar gwamnati, matar aure mai sana'ar hannu, matar aure ɗaliban makaranta, wanda sai ta fita daga gidanta.
Ba ka iya tsina da shi.
Wannan zaman da take awa 27 da huɗu 24/7 yanzu ba za ta yi shi ba.
Ya canza. Malam, da Allah kana ta numfashinka.
Na'am.
Wasu sun ƙalubalanci wannan abin da ka kawo a wannan gaba, wannan canjin.
Wannan canjin. Na'am. Na'am.
A dama macen Bahaushe, macen Musulunci, macen waye, macen waye, a gida aka santa.
Na'am. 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 A gida aka santa ɗari bisa ɗari.
Su kansu matan at some point sun ƙalubalanci cewa to wannan fa fitan da muke, wasu sun gane cewa fitan nan fa da muke yi azaba ne, wahala ne, wanda kuma 100% a al'adance a da, ban sani ba ko a addinancen ma kusan haka ne, kamar macen sarauniya ne.
Na'am. Fita ne da na'am. Na'am. Mm. Mhm. Haka shi ne abin da na faɗa, tsarin kenan, ita mace sarauniya.
Yawwa, baka ga mun aro wani abu mun zo mun yafa wanda wasu da dama suke ce ai ku kuka jawo kanku, haka suke faɗa mana mu mata, musamman wacce take fita take mu'amala take kokona za ci mata aiki aiki kika ja, wani ma zai ga kaman gazawa aka yi na kula da ke.
Mm. Sai aga kamar ita ta ja.
Shi me kake eh
Abubuwan da yawa da suka haifar da haka gaskiya, kamar yadda na faɗa, canji abu ne da yake da rai, ba ka iya tsaida shi.
mm mhm
Da mu kaɗai muke rayuwar mu, Bahaushe baya cuɗanya da wata ƙabila. Canjin zamani, mulkin mallaka, ci gaban zamani, har kuma yanzu globalization isa Bahaushe ya san yaya ragowar al'ummatai suke rayuwa.
Ya shigo.
Ilimin zuwan Bature ya canza rayuwar mu. Ya kawo mana ilimin boko.
Sosai, ko ba masu.
Ilimin boko ya kawo duk da gwagwarmaya da aka yi ta mata su yi karatu, mata sun fita sun yi karatu. Karatuttukansu sun sa dole canjin rayuwa ya samu. Mace da ta yi karatu ta zauna ta yi nisa a ilimin zamani akwai buƙatar ta ba wa al'umma gudunmawa.
Gudunmawa.
Haka ƙalubale na rayuwa, wani gidan abin da mijin yake iya kawowa ya yi kaɗan ya riƙe su, akwai buƙatar mace ta fita ta nemo. Wani lokacin mace akwai sha'awa ta kawai ƙawata wance tana aiki ni ma sai na yi. Wai dalilan nake so in haska miki da suka sa mata suka fita waje, suka koro mata daga waje suka fitar da su gida.
Na gane, na gane, na gane. Mm.
Wani lokacin za ki ga ai da in masu wancan magana na cewa mata ne suka jawo kansu, wani lokacin ba matan ne suke sa sai sun fita ba. Wani lokacin mazan ne ma.
Mhm.
Wani lokacin har yanzu ba mun yi wani mako ne muka yi maganar mai dalilin aure ba.
Mm.
Akwai wanda in ya tashi aure a yanzu shi leƙe-leƙe yake gano mai aiki. Ya gano wacce ce ta yi karatu.
Sosai ma. Sosai.
Wani in baki aikin ba, in baki karatun ba ma ba zai aure ki ba.
Ba ki da wani zai ce ai za ki kawo mishi nauyi.
Wani shi baya buƙatar wannan macen 100% da ta aure da aka saba da ita da.
Shi Wani kuma ita yake buƙata.
In kika ce baki aikin komai ba za ki ba, so ɗan adam yana da priority.
Mm.
So a takaicen takaicewa dai dalilan da suka fitar da mata waje suna da yawa, kuma ba kowanne ne ya zama macen ce ta jawo ba.
To shin kana ga wannan ra'ayinka ne, maybe za ka iya faɗa freely, ba sai lallai a karanci ko a rubuce ba.
Akwai fureja ta rayuwa. Na'am. Mm. Na'am.
Shin kana ga kore matan da aka yi suka fita yana haifar da ɗa mai ido, ko kuma dai wataƙila al'adarmu na da?
Ya danganta. Ni kullum ina cewa dangane da fitar mace ta yi aiki ko ta yi kasuwa ko ta yi sana'a ko kar ta fita, ya danganta da wace irin mace ce kuma wane irin miji ne da ita.
Mun gode malam, mu koma wancan maganan namu na role conflict.
Na'am. To sanda aka samu yauwa abin da nake wannan da ɗan ƙara bayani, wani irin miji ka aura shi da determining zai iya barin ki fita ko kuwa.
Na ji daɗin wannan yadda ka warware mana shi. Mm.
Ina faɗa idan a misali namiji namiji ne wanda shi yake buƙatar matarsa ta zauna 100% a gida, kuma yana da ƙarfin da zai ɗauke duk buƙatunta, kuma ba mace ce wadda al'umma take buƙatar gudunmawarta ba, ta zauna ta zamanta a gida.
Sosai. Ba ta da wani hurumin fita.
A misali ka auri wata gogaggiyar likita wadda kusan duk a ƙauyen babu irinta, ba adalci ba ne ka kulle ta a gida ka ce kar ta fita.
Ba adalci ba ne.
Wadda iyayenta suka yi investing ta zama ta yi karatu mai nisa, ta ƙwarewa wadda al'umma take buƙatar gudunmawarta, ba za ka iya, bai kamata ka ce ka kulle ta ba. Wala Allah. Wanda kuma amma haka kawai sakin ina iya ɗauke miki dukkanin buƙatar ki, kuma aikin ki ba wani wajibi ya zama al'umma ba, akwai da yawa da za su yi, kuma ba na son sai kin fita, kar ki matsa kanki ce sai kin fita, mu zauna mu ci gaba da abubuwan.
Duk ma ba.
So wala Allah wani irin miji ne, wace irin mata ce, su ne za su determine ta fita ko kar ta fita, ta zauna ko kar ta zauna, ya barta ko kar ta barta.
Malam, ilimi na da kyau, gashi nan ka warware mana. Mm.
Sannan wani lokacin yaya matar take mu'amalantuwa dan ta fitan shi ma yana determining.
Ya danganta. In ta fita. Shi ne magana.
Wadda a misali mijinta isan cewar ba ta da control ɗin kanta, ba ta da kamun kanta, tana da rigima in ta shiga cikin maza, tunda al'ada ce, halitta ce, wannan in so samu ne a mata gata a kulle ta a gida.
Mhm. A bar ta a gida.
Shine gatan da za a yi mata, tunda in ta fita rigima ce.
Gaskiya ne. Mm.
So kuma ka unsur akaka zaliman aw mazlum, haka ma'aiki ya gaya mana, ka taimaki dan uwanka shi yake zalunci ko ba shi yake zalunci ba. In ta fita za ta iya haifar da fitina ko ta fitini kanta. So kulle ta, ka lallaɓa ta in za ka iya.
So gara ka bar ta a gida. In dai za ka iya mata waɗannan buƙatun ba ta da amfani.
Yauwa, so akwai abubuwan da yawa, wannan wani shafi ne mai faɗi, in mun samu lokaci ma yi bayanin sa cewar wace irin mace za ta fitan, wace irin mace ba za ta fita ba.
Mai kyau ma, mai girma. Mm.
Amma dai abin da role conflict yake nufi shine sanda mace ta samu kanta tana fita ta tana yin wasu abubuwan ƙari akan zaman aure da ɗawainiyar rayuwa da aka santa da shi kaka da kakanni, to ya take samun kanta?
Da take. Mm.
Yaya matar aure malamin makaranta, matar aure 'yar jarida, matar aure ma'aikaciyar gwamnati, matar aure 'yar siyasa, matar aure 'yar kasuwa, ya take karo tsakanin buƙatar gidanta, ɗora min tuwo, ɗora min ruwan wanka, wanke yara shida su tafi makaranta, nan kuma ofis ana jiran ki ƙarfe 8, ƙalubalen. To wannan karan tsakanin wannan buƙatun shine abin da masana kimiyyar ɗan adam suke cewa role conflict. Ma'ana shi ma namijin yakan samu, yana samu shi ma kasancewarsa magidanci role ne guda ɗaya, kasancewarsa ma'aikaci role ne guda ɗaya.
Shi kuma ta fannin namiji fa? Yana da wani conflicting role?
Sanda aka samu karo, a misali za ka kai yara makaranta, can kuma ofis ana jiran ka ƙarfe 8. Matarka na asibiti tana lebo, can kuma ga shiri za ka yi na zamantakewa ƙarfe 8 na safe.
Lebo.
Shi ma role conflict ne. So yaya magidanci zai magance wannan abun, yaya kuma yake shafar zamantakewarsa da zaman lafiyar iyali, shine abin da masana suke ce ma role conflict.
So malam, duk ka zayyana abubuwan da role ɗin da uwa a matsayinta na 'yar kasuwa ko 'yar jarida ko malamar makaranta ko da sauransu.
Na'am. Matar aure. Na'am. Na'am.
Shi ma magidanci a matsayinsa na magidanci, a matsayinsa na mai kula da iyali, a matsayinsa na mai zuwa ofis, a matsayinsa watakila na mai fita kasuwa, a matsayinsa ma na wanda zai samu wani lokaci tsakaninsa da iyalinsa, duk waɗannan ayyuka ne da sai an tsara su ake gudanar da su.
Na'am. Kasuwa. Na'am. Na'am.
So ina conflict ɗin yake shigowa, wato ina clash karan yake faruwa, yake samuwa?
Karan. Na'am. Karan yana shigowa ne, yana da alaƙa da cewar ai duk sanda ya zama musamman ga mace ya fi fitowa fili, ya zama sai ta fita daga gidanta, to ƙofar karan ta buɗe.
Mm. Mm.
Kamar yadda na faɗa, tsohon zamantakewa na Bahaushe abin da yake buƙata ta shine ta zauna a gidanta awa 24.
Gaskiya ne.
Ta zauna kafin miji ya fita, ta zauna sanda ya dawo, kafin yara su tafi da sanda suka dawo, kafin miji ya fita yana buƙatar tana gida, sanda za ta dawo yana buƙatar tana gida ta shirya masa abinci. Daga sanda ta fita waje kuma ya danganta da wane rawar da take taka ne a gida ya taɓu.
A wajen.
A misali da safe take fita ƙarfe 7 take aikinta.
Ok. Na gidan.
Shi kuma a wannan ƙarfe 7 ɗin yana buƙatar ruwan wankansa, yana buƙatar kalacinsa, yara suna buƙatar nasu, suna buƙatar sa musu safa da shirya su da kai su makaranta.
Ta tafi makaranta.
Ita ma a wannan lokacin kuma rigirgen fita take yi, to kinga conflict ya zo.
Sosai.
A nan ne rigimar take, a nan ne saɓanin yake. Wala Allah lokacin dawowa sai aka yi rashin sa'a ma'aikaciyar asibiti ce da aikinta yake da shift, za ta yi aikin dare. A dare ana buƙatar ta dafa abincin dare, ta karɓi mai gida idan ya dawo, ta yi masa maraba, ta kawo masa abinci, yara ta shirya su su je su kwanta, kuma tana wajen aiki.
Mm. To kuma ba ta nan, tana wajen aiki.
Za ta kwana, a nan conflict ya zo. A misali da rana ne da magidanci yake buƙatar ta shirya masa abinci sanda zai dawo gida da rana, ko in yara sun dawo daga makaranta ta karɓe su, to kuma ba ta gida tana wajen aiki. Conflict ya zo.
Sosai wallahi, akwai tausayi.
So rikici ne mai yawa. To yaya yake fuskantar magidanta a zaman aure shine yaya ma'auratan suka fuskance shi.
Suka.
A nan malamai sun yi bayani da yawa. Ɗaya daga cikin abin da yake buƙata shine fahimtar juna.
Zama a teburi a tattauna.
Magidanta su fahimci junansu, yauwa, tun farko. Ga yanayin, shin muna da buƙatar ki fitan? Shine buƙatar farko, shine tambayar farko.
Shi ne ma da abin na farko da ya kamata.
Muna da buƙata? Kullum ina faɗa buƙatar tana bambanta. Wani lokacin gidan ne yake buƙatar sai ta fita waje.
Wallahi haka ne.
Wani lokacin kuma al'umma ce suke buƙatar sai ta fito.
Mhm.
Inda gida yake buƙatar sai ta fita shine inda abin da take fita ta yin a waje yake taimakawa gida.
Mhm.
A misali, kowa ya sani tsaurin tattalin arziki da muke ciki yanzu da rigingimu, ana ta faɗa cewar ƙarin source na income yana taimakawa iyali.
Rayuwan ya zama mm. Sosai.
To me za ki ɗan samo ki kawo gidan idan muna buƙatar sa? To maraba fita. A nan mu kuma ya za mu shine sai mu haƙura da wasu haƙƙoƙin da muke buƙata a wajenki.
Je ki. To.
Sanda aka tashi da safe za a fitan nan, tunda ni na yarda sai kin fita waje ko kuma na yarda in kin fita muna buƙatar fitarki, to bara in kama miki ayyukan da da naki ne, bara in rage miki.
Yauwa.
Shirya yara, bara mu shiga ciki, in yi wannan wanka ki wa wannan, in sa wannan riga ki sa wa wannan.
Gaskiya ne.
Ruwan wanka da nake buƙata ke mun, bara in kai da kaina. Kalaci da nake buƙata ke mun, bara in shiga kicin in yi da kaina. In aka yi haka.
Malam, har yanzu ana kaiwa ruwan wanka ko?
Har yanzu ana kaiwa ai hajiya, wani miji.
Globalization ɗin tana ta ɗan,
Maza kala kala ne gaskiya, yana da alaƙa da irin fahimtar rayuwa. Akwai wanda shi har yanzu yake zama miji 100% ɗinsa.
kuma yana da kyau hakan wallahi.
Har yanzu akwai inda yake da kyau, amma ɗan tankwarawar ka karkatu da karkatar zamani yana da amfani.
Yana da kyau. Eh to malam, in ya ga zai iya. Eh. Mm.
Kullum an ce wai ka juya da inda zamani durma addari haisu madara, da inda zamani ya juya ka za ga da shi.
Mm.
A rigimar da take faruwa wajen marriage counseling a santan mu, muna karɓar wannan matsalolin da yawa.
Mm.
Za ki tarar magidanci, a'a, makamantan haka, magidanci ya yarda ya canza abubuwa da yawa, amma wai wasu abubuwan da suka sai ya ce ba zai canza ba.
Na ka kai ruwan wanka? Irin waɗannan, eh, haka ne, wani sa ruwa a buta ma.
Har yanzu wani sai an kawo masa kwanon abinci an ajiye, kuma in ya gama ci sai an zo an ɗauke.
Eh. Eh mana.
Har yanzu sai an wanke, ya wanke hannu a cikin kwanon ta ɗauke.
Oga ne. Eh.
Har yanzu ruwan wanka sai an kai masa, in ya gama ya baro soson da bokitin a ciki.
Wallahi sai son ma caɓa caɓa zai bar shi a
To da wala Allah ya haƙura tun da zamani ya zo, ya yarda shi ya canza da zamani, da waɗannan ma sai ɗan sassauke wasu abubuwan.
Mm.
Inda aka sa fahimtar juna ki ga zaman yana yin daɗi, miji ya fahimci wace irin mace ce, mata ta fahimci wane irin miji ne, sai a tafi lafiya. Duk wannan conflict sai ki ga ana daidaita da shi, za ki gani. Hikimar abin kenan, taimakekeniya ce take buƙata ta canza.
Mm. So malam, waɗanne daga cikin major roles ne da gaskiyan gaskiya, tunda ni da kai mun yarda, kuma kamar yadda ka faɗa na san wataƙila masu kallo ma sun yarda, kamar yadda ka faɗa mace ta fi shiga wannan conflict ɗin.
Mm. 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 Gaskiya ta fi samu saboda ai dama ita kai tsaye kulawa da gida nata ne.
So wasu ta wasu ita ya nata ne su 100%.
Kuma shi zaman gida ne ya fi shafuwa idan ta fita waje.
Mm.
Haka so shi yasa.
So to wani compromise ne, kamar wani sassauci ko haƙuri ko yafiya mai gida ya kamata dole ne manya-manya, watakila duk da ya danganta ga gidan ya ku.
Mm. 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 Eh, zama ya kamata su yi a teburi su fahimta. Na ɗaya, a ɗauki yanayin fitar tata. Aiki take, sana'a take, ɗalibta ce, kasuwa ce, to mu kalli fitar. Yaushe da yaushe makaranta take buƙata ki? Ai kamata yayi daga safe zuwa yamma kina makaranta. To ni kuma me da me na gida nauyinki a wannan tsakanin lokacin?
Ban tare ka ba malam, akwai dole a matsayin ku na manazarta psychologist akwai manya-manyan abun da za a taru a kansa.
Mm. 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 Mm.
Ka gani, wanda zai zama zai standing out unique, ya zama an cire shi a cikin waɗannan wanda zai zama dole role ne da namiji sai ya haƙura fa da wannan abun idan ya zaɓi macen da za ta tafi kasuwa, wadda za ta tafi makaranta ko wadda za ta tafi yawwa, duba da irin mata akwai waɗannan ko kuma dai still ya danganta ga yin.
Eh, sosai kuwa akwai shi. Mm. Sai ya haƙura da shi dole. Mm. Duba da irin matar da ya aura, yauwa. Mm. A'a, akwai su. Ai kin san ita halayyar ɗan adam ba a yi mata kallo na gaba ɗaya.
Mm.
Tunda saboda peculiarities ko kuma ba zan ce yauwa, akwai uniqueness na ɗan adam.
Halin ba ɗaya ba ne. Similarities, changes, zigzag, kowa da yanda yake.
Kowane ɗan adam yana da daban, kamar muna ce masa individual differences. So haka su ma iyalai suna da wannan. Shi yasa ba a kwatanta zaman aure da gidan wani.
Gidan Aisha ba zai zama gidan ayan Jummai ba.
Ba zai zama ba. Duk sanda yawanci kuma ana samun matsala daga nan. Ai gidan su wane suna yin kaza, mu ma sai mun yi.
Ƙwarai sosai ma.
Ai wance da wance ga yadda suke gidansu, mu ma ba haka ake ba. Ku za ku yi creating naku unique zamantakewar auren.
Ni na ga gidan da malam inji ake kashewa ƙarfe 11, da ta zo ya ce mata shi ƙarfe 9 zai ita ce ita sam a gidansu ƙarfe babanta ƙarfe 11 yake kashe inji, saboda haka ita ma dole sai an kai ƙarfe.
Mm. Aka yi ta rigima. Eh.
So kaga irin shi babanta da mamanta tsarin gidansu daban.
Ai wani abu ne wala Allah za mu sami lokaci, shine kamar daidaito ko compatibility tsakanin ma'aurata. Wani muhimmin abu ne mai faɗi da a duniyoyi da yawa ana kallon sa, amma mu nan ba ma kula shi. Sanda ba ku samu wannan unique fahimtar juna ba, kuna kallon abu iri ɗaya, to ƙananan abubuwa da ba su kai sun kawo sai su kashe auren.
Malam, bana so na yi pressing ɗinka sosai, amma abin da nake nufi shine babu wajen da aka haɗu aka daidaita na cewa wannan, duk da na san akwai uniqueness, akwai bambanci, babu wannan abin da duka aka haɗu aka ce ai akwai shin da yana gidan wannan, yana gidan wannan, dole ma ya zama yana gidan, dole akwai a gidan wannan, akwai gidan ABC has kowane family dole wannan yana nan.
Mm. Akwai su, akwai su, eh. Mm. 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 Shi ma akwai a gidan wannan. Akwai su, akwai su da yawa. Mm. Wanda za a zama kamar kowane gida ana yin sa. Akwai su dole. A misali yanzun nan muke maganar ɗawainiya wajen abinci. Ga ai kowace mace ko ana ganin ƙashin baya ne na nauyin da mace take yi a gida girka abinci.
Yauwa, yauwa, dole ne gaskiya.
So a nan wajibi ne ma'aurata, musamman mijin da ya san matarsa tana fita waje don wani dalili, to ya kalli wannan, wane ɓangare zan iya ɗauke mata. A'a, ni ne zan shiga in dinga taya ta girkin Ko kuma haƙura za mu dinga yi da wani abincin, ko siyowa zan dinga yi daga waje a wani lokacin. Misali, sanda aikinta ya zama da rana ba ta gida, ba za kuma ka ce lallai sai an dafa maka lunch ba.
Wato sacrifice ne.
Sai ka haƙura, a'a, ko ka koyi girkawa ko ka dinga siyowa daga waje, yawwa, ɗan ƙaramin abu da zai riƙe ku, ɗan suya wani abu za ta yi ta ajiye muku ku dinga sha da lemo, duk wannan zai yiwu.
So ko ka koya? In ta ɗan dafa farar miya, kai sai ka yi sai da ko
Sannan a misali, kamar yanzu da muka yi magana kai ruwan wanka, duk da aikinta ne sai ka haƙura da shi cewar da Allah wannan abubuwan wankan ba su da kin safe kin tashi ƙarfe 7 yi tafiyar ki, ni na kula da kaina.
gaskiya. Je ki abinki.
Yara ne kai makaranta, bara in kula da su, bara ni in kai su, bara in wanke su.
Wai zai yi wahala a samu.
In an samu fahimtar juna yiwuwa yake yi, in kuma ba a yi ba shine sai ya haifar mata da wancan matsalar.
Ana samu amma wataƙila.
Sanda ke buƙatar sai ta shirya yara sun tafi makaranta kuma ana jiran ta tafi shirya report ƙarfe 7 ko 8.
Allah sarki. Shi kuma in ta zo ofis da ta samu matsala shi ma ya zama mata matsala.
Shi kuma wajen aiki ba za su yi la'akari da cewar ai matar aure ce a ɗauke mata abu kaza ba, wala Allah wata rigimar ce daban.
Babu wannan.
So wala Allah fahimtar junan da daidaito shi zai taimaka wa ma'aurata.
Wallahi na so mu ɗora ƙwarai matuƙa gaya akan wannan gaɓa amma abin yana da faɗi.
Abu ne mai faɗi kuma musamman maza su za a fi ja ma hankali a nan gaskiya. Za ki tarar da maza da rigima da yawa a nan. Shi ya dage sai ya auri mace mai aiki, shi yake mora albashinta in ta ɗauka, wala Allah in bata bashi ma tana ba wa 'ya'yansa, kuma shi ta rigima akan aikinta.
Maganan Allah malam. A to kuma ya ce ta taro ƙarfe 7 ta yi girki.
Shi zai zo ya matsa mata lalle lalle sai ta yi masa abu kaza, lalle lalle baki dawo kin min girki ba, lalle lalle baki kula ni ba. San zuciyar yayi yawa. Tunda har ka yadda za ta yi aiki.
Malam wallahi akwai wata da na sani a ƙauye wai shi a azumi baya cin kwanan nan tuwo. Kai ka ji fitina.
To ka ji rigima sai ya tashi ya tuƙa.
Ba fa abin da yake mata lokacin ya riga da ya ƙare malam.
Akwai rigima gaskiya, dole mazan mu shine ɗaya daga amfanin wancan horarwa, wancan training ɗin da su fahimci cewar zamantakewar aure ba bauta ba ce ba, zama ne na kyautatawa, na farantawa, na jin daɗi.
Na so a ce mun ɗora. Eh.
So ku shirya shi da zai samu muku da jin daɗin, ku shirya shi yadda zai samu muku da nishaɗin. Babu wani script da aka shirya na cewar ga yadda za a yi zaman aure, ku za ku shirya abunku.
Malam na ji daɗi da kalaman nan daga bakinka suka fito.
Na'am. Sosai kuwa Hajiya.
Muna matuƙar godiya da lokacinka yanzu in ni nace ba bauta ba ne sai a ce ni nace.
To ni ma ina godiya. Ba bauta ba ne gaskiya, zama ne na soyayya, zama ne na kyautatawa juna, zama ne na jin daɗi, kuma zama ne da ake samar da shi idan an samu fahimtar juna.
Malam lokacin ya ƙare, Allah ya mai da kai gida lafiya.
To Allah ya mana jagora, to amin Hajiya.
Ƙwarai matuƙa na ji daɗin kasancewa tare da kai a wannan zango kuma daga yanzu zan iya ce ƙofa a buɗe take a duk lokacin da Allah ya sa ka samu lokaci da ni da masu kallo muna barar lokacinka domin ka zo ka ba mu wannan ilimi.
To amin, to amin Hajiya. To alhamdulillah. To masu kallo ni muna yi wa Ubangiji godiya kuma muna godiya ga shirin zamantakewa da ya samar da fagen da ake tattauna matsalolin iyali. Fatan dai shine Ubangiji ya sama mana mafita, ya sama mana zamantakewa mai albarka. Ya zama sukan da ake wa zamantakewar iyali na yawan mutuwar Bahaushe a sai zama an magance shi, an kawo ƙarshe.
Amin amin, na gode malam. An magance shi insha Allahu.
To barkanmu da shigowa zangon mashakata. A yau muna tare da wani mawaƙi wanda za ku so sani shi saboda akwai waƙoƙinsa wanda suka yi fice. Amma yau da gobe kila saboda wasu ayyuka da yake na bayan fage duniya bata gama saninsa a zahiri ba, duk da kuwa akwai bidiyos ɗinsa da suka karaɗe gurare daban-daban. Yau mun samu damar kasancewa tare da Hussein Abubakar Kahutu wanda aka fi sani da Hussein Pizza tare da rakiyar Jidda. Ban sani ba Jidda ma mawaƙiya ce ko kuma ba mawaƙiya ba. Jidda, Hussein, barkan ku da shigowa.
Barka da wannan lokaci.
An tashi lafiya?
An tashi lafiya.
Ka san na ambaci haka ne saboda waƙoƙin naka sun rigaye fuskarka fitowa duniya.
Wannan haka yake. Eh, wannan haka yake.
Amma babu mamaki ko fuskar za ta zo ta yi rakiyar murya?
Insha Allah wannan haka. Eh,
Ok, a Jidda kamar da na ambata kin ma mawaƙiya ce ko kuma ya abin yake?
Ni ba mawaƙiya ba ce.
Ok. Hussein, waƙoƙi guda biyu.
eh, wannan haka yake.
Wacce da wacce za ka yi mana?
Eh, zan yi gimtse, zan yi 'yar Fulani.
Ok. Yar Fulani. Da wacce za mu fara?
Eh, insha A mu fara da gimtse.
To bismillah.
Eh, bismillah.
Prince Production.
Gimtse madamai madakan bambaka.
Na yarda asara aka neman gaba.
So ya ishe so ya wuce da na sani.
Kun zara a nan ne aka neman wata.
So shi ya ka kamo madadin makata.
Sare da bari su duka na yau shiri.
Kai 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 ban ga kamar ke ba da na duba. In ishe ‘yar Hausa na ji amsa. Kin ga tuwon girma a ga nama.
Kai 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 kar kai saurin kaguwa.
Sanki yana sa nutsuwa lelan ba.
Na ji ana ta yayyafi ka zauna.
In ke na fi so na sa cikin kalbina.
Masu auna auna ma sun auna.
So mai san ki sannadin amfana.
San ka nake ya bi jikina.
Ni ma haka.
In ka tafi raina ya ka kuna.
Taimaka ki bar ruwa.
Mai
Nasara.
A so ba a jira.
Mata ta maɗaurin gida.
Zato na gurin 'yan uba.
Ba sa canza tunaninmu ba.
Ni dai kai kaɗai zan yaba.
Bini da wasan wasa.
Ga tawagar na wasa.
Hausa akwai yin gausa.
Ga guduma ga kusa.
Na yi mafarki.
Ni ma na yi mafarki haka ne.
To ki tsaya mi magana.
Ka ji duma ta buguna.
Masu hali za su rina.
Ko haƙuri ko fitina.
Za na kirawo.
Wai wa za ka kirawo?
Kakanni na da kuɗaɗe su taho ai addu'a. Ɗauki tukunya ki riƙe kar da makafi su fasa.
Dubi ce na muruci wanda ta'ala ya dasa.
Ke na kira son kowa jin haushin wayarsa.
Na ga ruwa na ga wuta kan akula ta tafasa.
Kin ga masoyan ki dari.
Su duka yau sun yi bari.
Ni ko kina mun wuziri.
Kai ɗaya ne ka ci gari.
Ki mini kallo da fari.
Na riƙe ango na gari.
Daga nan har Maiduguri.
Wata ƴa za ka yi wa kuri.
Mai ilimi mai nazari.
Na san dai na ci gari.
Ki zauna lafiya mai kyau ga tarbiya. Kin fi balarabiya.
Shi sha'anin duniya. Daga ni ba tambaya wayi zaman lafiya.
Don haka nan na yi kaguwa.
Kar ta zamo adawa.
Da kuma na zo da zuwa.
Ni kuma in san natsuwa.
Ah, Jidda, na so in ce akwai wata 'yar matsala. Hussein, ina ganin kamar da safen nan akwai abin da ka yi wa Jidda. Akwai wani abin da ya faru. Saboda da farko kamar irin ba ta so, sai daga baya da aka kai wani taki da kiɗan ya yi daɗi kawai sai kuma gashi ta abin nan. Menene sirrin? Ba ta jin daɗi? Hussein, akwai aiki a gabanka.
Akwai aiki ko?
Ah, ok, ka tabbatar ba ta jin daɗi? To sannu ai nishaɗi zai iya sa ki ciwon ciki.
Eh, ba ta jin daɗi tabbas.
To kaji, Allah ya baki lafiya. Yanzu waƙa ta biyu ta yar Fulani ce, kuma kin ga kina kama da yar Fulani. Haka ne? Ko ba komai saboda dalilin Fulani za ki yi rawan Fulani. Kai ka iya rawan Fulani?
Aka a dai kawai.
Ok, to bismillah.
S Piano on the beat, on the beat, on the beat, on the
Ke wasa na ne.
Kai ɗin ai nau ne.
Zancen daidai ne.
Kai ka cire mun matsala na.
Ƙaunar mu ta dangana.
Zo ga goho maza zauna.
Kula da ni baby na.
Da kai na kaso ni in gana.
Diyar Fulani.
Ɗan Fulani.
Jani zane.
Fatima ne.
Ko ina ne.
Kai tunani.
Ni kuka shi ke da rauni.
Da ni da kai muna kamanni.
Kama kin gana wuce sani. Da faɗa miki ni ne fa.
So ba a sassarfa.
Ƙarshen inuwarin fa.
Zoban ka na azurfa.
Allahu ya daddafa.
Aure ne za mu yi fa.
Maza ɗauki gyale ya fa.
Mu taru mu tattafa.
Za mu yi liyafa fa.
A bikinmu da murna fa.
Mu yi hoto zafafa.
Liki da kuɗi sai fa.
Jinjina da akwai cappa.
Na gamsu misalin fa.
Masu habaici su gane fa.
Ku fahimci kalamun fa.
Aure bauta ne shi.
Ƙauna tana kusa.
Riga mu je bisa.
Marmara sirkan kasa.
Rabo yana kusa.
Na ji cida na ruwa.
Kushi uwa na shamuwa.
Na barka na yi zautuwa.
Ƙaunar mu ce take hawa.
Ga magani na makuwa.
Lalle ko na yi tsintuwa.
Da kai ko bani ɗimuwa.
Albishirin kiyarwa.
Taho mu je mu sha ruwa.
Ta kiyata wa sabuwa.
Da kallabi na yau rawa.
Batun ƙwarai da ƙaruwa ne.
Zancen garai garai ne.
Da soki sani dariya.
To san ka yayi walƙiya.
Niki saka ni karkiya.
Hanyar mu ba karangiya.
Haske kama da safiya.
Dan yanzu mun zame ɗaya.
Babu batun hayaniya.
Sai mu kamanta gaskiya.
Allahu mun yi godiya.
Ka da kan
Sai ne na daɗe ina jin waƙar nan ta Gimtse, amma ban san cewa kai kai ba. Zauna, saboda kwata-kwata shigowar ka da kace min akwai waƙar Gimtse, akwai waƙar 'Yar Fulani, ban yi tunanin zan ji ita wannan waƙa ba, ban ga kamar ke ba.
Eh, Da na duba.
Ok, abu na farko wanda na san kila sau da dama wanda suke kallon mu a yanzu, babu mamaki yau ne kwatsam suka ji, wasu sun sani an ambace ka da suna Hussaini Abubakar Kahutu, kuma duk inda aka ambaci Kahutu, fitaccen mawaƙin nan Rarara shi aka sani ya fara fito da wannan suna duniya ta san shi.
Wannan haka yake. Haka yake.
Ba sani ba, kasancewar ka ɗan Kahutu ya sa ka tsinci kanka a matsayinka na mawaƙi, wasu sun ce kana da alaƙa da shi kan shi Rarara, ko kuma wani abu ne na daban wanda kake tattare da shi, ba in babu Rarara dama can kana tunanin za ka iya samun kanka inda ka tsinci kanka a yanzu?
Eh, wannan haka yake. Wannan haka yake.
Na'am.
So a zahirin gaskiya abin da ke faruwa, na farko dai dole mu yi wa Allah godiya.
Na'am.
So da ya kawo mu wannan lokaci har masoya suka samu damar, me ake cewa?
Sanin kai waye ɗin ma a yanzu ko kuma?
Sanin cewa ni wane ne a yanzu. So abin da ke faruwa, so na shigo masana'antar Kannywood ne ba don komai ba, don saboda editing.
Oh, editing.
Yauwa, editor da ni editor ne gaskiya.
Okay. Okay.
So in ba zan manta ba, Izzar So yana ɗaya daga cikin fina-finan da na yanka. So yana ɗaya daga ciki. So ina yi, ina yi yau da gobe. So har ta kai ta kawo ina ɗan taɓa waƙa sama sama.
Okay.
So in ba zan manta ba akwai wata waƙa da aka ƙirƙira Shekara Shidan Masari. Kuma shi Dauda Kahutu Rarara shi ya ɗauki nauyin wannan waƙa.
Okay.
Da komai da komai. So ina ɗaya daga ciki, ya saka ni a ciki.
Okay. Ka yi waƙar kai ma kana daga cikin wanda suka saka muryarsa a ciki.
To shine suka saka muryarsu a ciki ba?
Okay.
Yauwa, eh.
Mhm.
To shine abin da ya sa ciyaman ya jawo ni jikinsa muka ci gaba da waƙa. So sai ya zamto ma ya ɗaure mun, me ake cewa, ya ɗaure mun kan.
Ya ma gata.
Yauwa, ya ɗaure mun kan ya ji zan iya. So wannan Gimtse da na yi shine wanda ya ba da dukiya za a ce ko me kenan?
Shi ya baka kamar kuɗin da aka yi?
Yauwa, shi ya ba da kuɗin da ya ba aka yi audio kuma aka yi bidiyo. So fa lillahi alhamdu kaga dole in ɗauke shi matsayin mahaifi. So kusan kamar mahaifi yake a gurina.
Matsayin mahaifi wanda ya shigo wannan bigire na waƙe-waƙe, kuma gashi kana da gata, kana ce za ce kana da baiwa ta editing. Ƙila ita ce kan gaba kafin ka fara waƙa ko?
Eh, editing shine kan gaba.
Kana da sana'ar hannu ta editing wanda mutane da dama suna neman irin wannan damar ta ƙwarewa abu da ya shafi editing, amma ba su samu ba.
Eh, wannan haka yake.
Kai ka samu wannan, kuma kana haɗawa da kamar gatan da kake da shi a waƙa kana yi.
Mm.
Ita waƙar a yanzu rinjaye kake so ta samu akan editing ɗin, tunda ƙila tana bayyanawa, akan ga kamar masu irin wancan ayyukan na bayan fage ana ga kamar ba sa fitowa. Me kake nema? Suna kake so waƙar ta ɓangaren ta ka samu, shi kuma wancan in ya so za ka riƙe shi a matsayin kamar sana'a da ƙila za ta tafi zama ta dahir?
Wannan haka yake.
Mm.
So abin da ke zuciyata kenan.
Mm.
Abin da ke faruwa ita waccan me ake cewa business ɗina ne na ɓoye wanda yake sai wanda ya sani ne sannan yake iya sanin wannan sana'a.
Mm.
So idan ba zan manta ba a harkar editing ba Rarara ba ne mai gidana.
Mm. Okay.
Akwai wanda ake cewa Baban Gida Kahutu.
Mm.
So shi ne mai gidana a ɓangaren editing.
Mm.
A ɓangaren waƙa kuma shi ne shi Dauda Kahutu Rarara. Shi ya ɗauki wannan, me ake cewa?
Mm.
Shi ya ɗauki wannan nauyi.
Yake ɗaukan wannan nauyi.
Yake ɗaukan wannan nauyi.
Idan ka kalli kamar shi, muka kalli kamar shi Rarara, irin mutane za ka ga mutanen da suke yin bidiyo ne ai da sauransu.
Eh.
Kuma kasancewar kuna da kusanci ko a nan ba ka ganin ko da editing ɗin ka riƙe ta ɓangaren shi, ƙila wani abun ka iya gamsar da kai na cewa okay.
I know it, shi ma ina mai editing ai.
Okay.
Shi kanshi ina mai editing. So zai kira wani za mu zauna, zai ce zo muyi abu kaza.
Mm. Ah.
So zan ɗauko kayayyakin zo mu zauna da shi walau a gida walau a falo za mu buɗe muyi abin da ya kamata.
Akan ce wasu sun shigo abu da ƙafar dama. Shin kana ganin gatan da kake da shi kai da ka shigo babu wata wahala? Don akwai wanda zai kalle mu ya ce shi wannan a'a bai san wahalar komai ba.
A kai.
Editing ɗin daga sama kawai wani gata kake da shi ka iya, ko kuwa akwai 'yan wahalhalu da kai nan da can kafin a ce ka zama ƙwararre har iya kake iya manyan aiki haka?
Gaskiya ba a taɓa cin nasara sai an ci wahala.
Mm.
Wannan haka yake. So na fuskanci ƙalubale kala kala.
Mm.
So in aka ce ƙalubale yana tattare da me ake cewa kamar cin wahala kenan.
Mm.
A zahirin gaskiya na ci wahala.
Mm.
So wahala kuma da na ci Har ga Allah ba zan ce irin na ci irin high wahala ba sosai, because of saboda ina tare da waɗanda suke koya mun kuma suke nuna mun, su nuna mun cewa wannan gaskiya ne, wannan ƙarya ne.
Wace irin wahala ce, menene kake tunanin kai wanda kila dole ne yasa saboda kana koyo, kana so ka iya wani abu yasa ka iya jurewa? Akwai abin da in ka san ba karuwa zaka ba za ka jure ba. Akwai wani abin da kuma zaka ɗauka ne saboda ka san ilimi kake nema ko wani abun kake nema.
Wannan haka yake. Wannan haka yake. So a zahirin gaskiya kaga yanzu kamar me ake cewa a wahalar da na sha a ta ɓangaren editing ba kawai irin zaman studio ko zaman office haka. So shine babban abin da yake wanda zan iya cewa shine wahala. So ka san kafin ka iya sai ka sha wuya.
Na'am.
So wannan zaman yau ka fito, gobe ka fito, shi oga ma kafin ya fito za a ce kai ka fito. Tun ƙarfe 8 kana office, ka yi share share, ka yi waye da sauransu dai.
Dama abin da zan ce kenan, kila ka zo ka yi shara, kila a aike ka ka je ka siyo kaza a ci, kila kana gani kila baka kai da cin ƙosai.
Yauwa, duk irin wannan ka ɗebo ruwa, yauwa wanda ma kake
Ban sani ba ko.
so wanda ma kake tunanin ka fi shi sai ga an ce je ka mai kaza. So duk irin wannan, amma me na manta da wannan, kawai buri na ya za in ga na iya.
Okay.
Saboda na san cewa eh.
Yanzu da ka iya, ka ambaci cewa ɗaukaka kila ko kuma sanin fuskarka ya sa kake sha'awar shigowa harkar waƙa. Wasu hakan ga sun zama sama ya cewa masu kuɗi, hamshaƙan masu kuɗi kamar shi mai gidan naka ta dalilin waƙa.
Eh. Wannan haka yake.
Wani buri kake da shi a misali nan gaba?
Eh.
Me kake ganin wace hanya kake so ka bi domin kila ta kai ka wani mataki? Abin da ya shafi editing ɗin ne ko kuma abin da ya shafi waƙan ne? Wani mafarki kake na ganin goben ka kila ga inda kake hango kanka can?
Wannan haka yake. Ka san kowa da baiwar da Allah ya mai. Sannan kowa akwai ƙaddarar da Allah ya rubuta mai a rayuwa. So za ta iya ƙila editing ɗin shine asalin abin da zai taimake ni a rayuwa ban sani ba. Za ta iya kuma ƙila waƙar ce ita ce asalin abin da za ta yi mun nan gaba ban sani ba. Amma duk abin da sa a raina, duk abin da ya zama mun alkhairi ina riƙe da shi kuma ina godiya ga Allah tunda ba zai ban abin da ba haka ba.
A cikin waƙoƙinka akwai wasu 'yan hikimomi, misali ita kanta gimtse ba suna ba ne irin wasu yaren Hausa haka za ka je 'yar kalma ce aka yi amfani da ita a gimtse dai a nitse a kimtse haka abin nan.
Eh, tabbas. Wannan haka yake.
Akwai wani tasiri na zama da shi kamar mai gidanku, kasancewar ana gani gwani ne wajen sarrafa harshe da kalaman Hausa da sauransu. Alƙalaminsa yana tasiri a irin naka wajen rubutun, duk da shi ga ɓangaren da yake ga kuma irin ɓangaren da kake.
Wannan haka yake.
Eh.
Eh, abin da ke faruwa kaga kawai ita Gimtse, in ba zan manta ba Gimtse akwai wani mutumi abokina ne. So yaro ne muna ɗan wasa da shi haka. So sai ya taɓa yin me ake cewa baki. Sai ya taɓa mun baki kuma bakin har ya zamto ya yi tasiri a kaina. So kawai sai na tsaya ina kwance kawai sai na ce ah, to wannan abin da ya mun ai kenan kawar kambun baka kenan yake da shi. Sai na ce a to wannan in juya shi mana zai ban abin da nake so. So shine a nan na samu title ɗin Gimtse mana mai mana kambun baka. So shine ta nan aka samu wannan, me ake cewa, ta nan aka samu wannan title ɗin.
Ta nan aka samu wani abu aka yi masa wanda hakan ya haifar da shi wannan title ɗin.
Eh, ta nan aka samu. Ta nan aka samu wannan title.
Husaini, mun gode ƙwarai da gaske.
Ina godiya sosai.
Muna zuba ido mu gani ina za ta ɓulle. Shin waƙa ko kuma editing?
Wannan haka yake. Wannan haka.
Lokacin mu ya riga ya ƙare. Husaini, fatan alkhairi, mun gode ƙwarai da gaske.
Ina godiya sosai. Na gode, na gode.
Masu kallo, duka duka abin da ya samu kenan a wannan zango na mashakata, kuma da wannan za mu rufe shirin da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. A madadin shi bakon nawa na wannan lokaci, Hussein Abubakar Kahutu, wanda aka fi sani da Hussein M Pizza, amma bai zo da pizza ba.
Wannan haka yake. Wannan haka yake.
Muke ban kwana da ku a madadin dukkanin abokan aiki na bayan fage da kuma wanda muka kasance tare da ku ke cewa sai gobe idan Allah ya kai mu. Ma'assalam.
Sorry, KD, abeg. I don overrun ba.
An kashe ko mun ci mun wuce lokaci?
Mun wuce lokaci tun ɗazu ake mu tsaya.
A subhanallahi. Malam Hadi.
Welcome, sir.
Mm.
Gimtse mun gimtse ka.
Ka gimtse ta?
Eh, mun gimtse ka.
Eh. So.
Ai sai an gama da wancan ko?
Okay.
Ta.
Yes sir, we're good.
Yes, sir.
So bari mu dora da wannan magana kawai tunda mu san. Sir, can we listen to the zamantakewa we want to?
Yayi.